Asiri ne na mallakar zuciya, gundarin zuciya. Ita zuciya in ka mallaki mutum ta sigar zuciyarsa, to ka riga ka gama da shi. Shi yasa za ka ga ana samun matsaloli, sai ka ji an ce wai an yi mallaka, bayan sati ɗaya ko wata matsalar ta ƙara dawowa. Wata mallakar kuma a ce sai yi ake buƙata ta ƙi biya. To yawanci sunan mutum shi kuke mallaka, ba wai zuciyarsa ba. Eh, asali yawanci mutane kawai za a ce meye sunan mutum, a dinga narka ma sunan mutum wuta ba tare da an mallaki zuciyarsa ba. To wannan shine asiri ne wanda za ka mallaki gundarin zuciya. In ka mallaki zuciyar mutum, to ka riga ka gama da shi. Eh, ko za ki mallaki wani ko wata, ko za ka mallaki wata ko wani, to ga asiri na musamman wanda in dai mallaka ce ƙaɗa'an sadidan, ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya aikata wannan asiri mai albarka. In sha Allahu za ka yi zo ko za ki mallaki saurayinki, bazawaranki ko mijinki, ko za ka mallaki budurwarka, matarka ko bazawararka. To wannan asiri ne dai na musamman wanda in dai mallaka ce, gaskiyar magana, to sai dai godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga mutanen mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga mutanen mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana like, ku yi mana sharing ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai a cikin wannan gida mai albarka. Yau ma muna ɗauke da wani zazzafa kuma mashahurin asiri na mallakar gundarin zuciya. Eh, za ki ga ai ta mallaka. To wannan asiri ne wanda in kika mallaki fa namiji da wannan asirin fa, to za ki dinga sarrafa shi ne kamar yadda sarki ke juya bayansa a masarautarsa. Haka za ki dinga juya shi, kina waina shi, kina duk wani shan ƙanshi da wani jan aji da wani abu da yake yi, duk ta riga ta zagwanye wannan, ta ƙare. Haka zalika in ka mallaki mace da wannan asirin fa, to har abada kai ne sarkinta, har abada in dai da rai. Kuma wannan asirin makarinsa abu ɗaya ne. Eh, yana da makari gaskiya. In aka ce ɗaya daga cikinku ya rasu, to asirin ya karye. Eh, amma muddin akwai numfashi, to asirin nan yana nan. Ana samun allon ƙarfe wanda aka yi shi da zunzurutun azurfa, sai a rubuta wannan hatimin, sai ka rubuta sunan wanda kake so ka mallaka da sunan mahaifinsa. Ko da baya da rai, sunansa da sunan mahaifi ake sawa. Sai a ɗora a kan wuta, sai a fara lazumin Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wannan lazumin shi ake yi ƙafa 124,000. Sai a samu zakaru, shekararrun zakaru jajaye guda 12. Sai a yanka su, sai a sadaukar da su ga mutum 12. Eh, in dai mallaka ce a dai wannan rayuwar ta duniya, ka riga ka gama da wannan matsalar, saura wata kuma. Wassalamu
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.